Domin da bakinsa ya ce shi yanzu ba shi da abin da yake nema a duniyar nan wanda ya wuce ya samu abin da zai yi ya kyautata mata, ya tara mata abin da ko da baya duniya asirinta zai rufu. Ta zauna ita wadda zai aura din.
Na'am, to madalla.
Wato haɗuwa ya da ita bayan duk wancan labari da na gaya maka, yaro ya girma da yayi kuɗi. Yana da kuɗi har ya ɗan samu rufin asiri sosai dai. Ya gamu da yarinya, daga gamuwa ba je ko ina baya. A lokacin aka samu mahaifinta ya irin abin da ake cewa karaya arziki. Saboda haka yaron nan shi ya ɗauki nauyin karatunta da karatun 'yan uwanta ƙanne da wasu abubuwa na taimako da ake a gidansu, duk shi ne yake ya ɗauka duk ya yarda, tunda shi yanzu ba shi da wanda zai taimakawa, kuma gashi Allah haɗa shi da wane dama in dai da mutunci da daraja da sanin ya kamata, ka fahimci addinin da ya kamata, iyayen matarka iyayenka ne, kuma da abin da zaka musu in dai da iko ai baka faɗi ba. Saboda haka ya ɗauka yake yin karatun ƙannanta da wasu abubuwa na taimako, kai hatta gidan da zai gina ita ce aka ɗauko mai zanen gida ta faɗi irin yadda take so a gina gidan. Hatta wallpaper da ake sakawa ita ta zaɓi wadda za a yi mata. Kuma yawancin kayan ɗakin ta ma da kuɗin shi aka yi. To Malam Abdullahi dai a taƙaice dai aka saka ranar biki, aka kawo lefe da yaddarta da amincewarta da komai nata da yadda iyayenta da kowa da kowa da ya amince ya yadda. Aka kawo lefe, aka ɗebi kayan lefe, aka tafi kai ɗinkin a fitar biki da waye da waye da waye da waye. Ya dinga na shekarar ta 20, balantana ka ce akwai ɗan ƙuruciya sosai a tare da ita. Sai da biki ya zo, shi bawan Allah sai ya fahimci cewar kamar ta fara canza akala ita yarinya. Canza akalan na ta kai matsayin da shi da kanshi yana kirarin cewa duk da irin wannan fa ma iya kiran shi da mahaukacin sanda yake mata fa shi kawai ya haƙura. Saboda ya fahimci idan ya aure ta to fa kwaɓar shi za ta yi ruwan da bai isa ya ɗaure ta ba. Shi da kanshi ya fahimci haka. A takaicen takaitawa da Malam Abdullahi, yarinyar nan gamuwa ta da irin samarin nan NDJ. NDJ, ku yi haƙuri kuma.
Wizi.
Wizi.
Mizi.
Mizi.
Na'am.
Wa'anda ake irin ɗauko wannan ku zo waje a tashi. In aka tashi ko a tafi sabon gari a kiɗa, ko a dawo gida a sa DJ a kiɗa ana ɗaukar sa haya. Yaron duka shekararsa 22 gaba ɗaya. Kwata-kwata shekararsa 22. Da shi ta gamu ya mata huɗu ba ya mata karatun da zai mata. Ya kasance tana ganawa wanda zai aure ta nan azabar da shi da kanshi ya ji cewar gwara ya haƙura da aurenta, ya haƙura. To duk wannan abin da ake mana Abdullahi, a asiri bai tashi tonuwa ba sai da ya rage saura sati 3 ɗaurin aure. Sannan yarinyar nan ta taso da kanta ta je gurin ƙawarta a unguwar da yaron yake. Sai ta ce a kira mata yaron da sassafe wajen ƙarfe 6:30 na safe.
Shi Mizi.
Shi Mizi.
Na'am.
Ta je unguwarsa ta ce a kira mata Mizi.
Na'am.
Ƙawarta ta ce me zaki faɗa mishi? Abin da ake faɗa cewa kuna soyayya da shi daman gaskiya ne? Wai ita wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Kaga je rantsuwa kenan wadda an shiga masallaci da yawa. Eh, idan ba wana ta aura ba to wallahi tallahi sai dai ta mutu. Za ta auri kowa ba sai shi wannan yaro.
Shi Mizi.
Ya sai Mizi.
Na'am.
Shi wancan duk da ya abubuwa shekara 2 yana ta abubuwa, shi ya zama ta ya tashi hoti ho.
Na'am.
Ita in ba shi ta aura ba wallahi ba magana. Suka yi faɗa da ƙawarta, ƙawarta ta ce ita kuwa ta yi alƙawarin za ta je ta samu mahaifinta ta gaya masa. Domin kar abu ya taso daga baya ce ita ce aminiyarta ta yi munafunci ita ma.
Ta je ta soke gaskiya.
Ta je ta faɗi gaskiya ita ma don ta fita. Rana ta yi ta wanke kafa ta je ta samu mahaifinta yana ƙofar gida wa bai da lafiya bawan Allah. Ta gaya mai ga abin da ya faru, tana faɗa ya ce wance ta cuce shi. Ma'ana babar yarinyar.
Na'am.
Ya kira sunan mahaifiyar ya ce mahaifiyarta ta cuce shi. Abin da ya fara faɗa kenan. Kaga Allah ne kaɗai ya san me ya sani.
Eh, me a cikin sa.
Menene a cikin sa, menene kuma a cikin gidan da yake faruwa.
Dan ma ciki da zurfi yake.
Eh, ciki da zurfi yake malam, ciki ya baran tuwa ka yi shi ba. To aka je aka yi wannan abu dai an taƙaice maka da Malam Abdullahi. Yaron nan dai da ya kawo lefe ya turo wani ɗan uwansu, aka zo yaro ya fasa, aka yi duk abin da aka yi ce shi wallahi ya fasa. Ita ma baban ta kira ta tace baba ka yi haƙuri wallahi ta fasa ba za ta auri wani ba. Aka yi iya bugawar da aka yi. To ne ga fahimta ta kila wannan tunani na ne kamar tana da ɗan goyon bayan mahaifinta watakila.
Na'am.
To dai aka yi abin da aka yi dai mahaifinta ya fushi a ƙarshe, ya yi fushin zuciya ya ce ya kuri ta daga gidan gaba ɗaya.
Ita yarinya.
Ita yarinya. Shi kuma yaro aka ba shi kayansa. Aka fasa aure.
Na'am.
Wannan kawar tata saurayinta ya zo gurinta yana mata korafi da abubuwa har da 'yan hawayen shi. Ya ce shi yanzu aure yake so, in akwai wata kawarta da ta sani cewa nan da sati 3 da suka rage za a ɗaura mata aure da shi, shi ya yarda kowa ta ce ta haɗa shi da ita. Yanzu an haɗa ɗin saura sati 2 biki.
To Allah sarki.
Bayan da baban yarinyar nan ya kori ta Abdullahi, yarinyar nan saurayin nan Mizi Sai ya zo ya kama mata ɗaki. A cikin irin ɗakunan nan da zaka ga mata unguwa suna kama masu zaman kansu a cikin unguwannin yanzu, zaka ga gida mace ta kaɗai.
Eh, akan yi.
Eh, a sosai ma kuwa.
To.
Wanda yawanci samariya nan akan zai je a ɗan bar 500 200 a lalata 'ya'yan mutane tare da girmama, a yi haƙuri. Magana ce ta zo a haka.
Na'am.
Ya zo irin wannan gidan ya kama mata ɗaki sukutan da guda, yaro Mizi ya ajiye ta ana. Makon da ya gabata, rana irin ta yau, ranar babanta saboda ɓacin rai da kuncin rayuwa ya faɗi ya mutu.
Subhanallah.
Na abin da yarinya ta ja mishi. Yana mutuwa ta tattara jakarta ta falla ta bar garin nan, yanzu ba wanda ya san inda take. Shi kuma wancan aure yanzu da yaro za a yi da shi da wada kaɗa shi da ita saura sati 2 yau ɗin nan. Shi kuma Mizi da aka zo aka je gidan iyayen shi, kafin babanta ya kore ta sai da tukunne ce to a je a sami iyayen shi a yi magana. Aka ji dai na farko baban shi ya rasu. Na biyu kuma da aka yi magana aka ce yaron nan duka nawa yake, ba fa ya sana'a komai.
Dan kiɗan nan ne dai.
Dan kiɗan nan ne dai, tare da girmamawa suna sana'a ai.
Eh, sana'a.
A kware makuwa.
Sana'a ce.
A kware makuwa. Aka je aka zauna suka ce su fa yaron nan baba ne ya gama diploma, kuma so suke a gama yajin aikin ASUU ya fa je yana yi digiri.
Ƙwarai kuwa.
Kuma daga nan ake tunanin ɗan shekara 22 ma nawa yake. In kai ma in ka bashi mace ma me zai da ita? Iyaye dai suka soke magana.
Na'am.
Amma duk da haka yarinya fa ba ta san annabi ya faku ba.
Shi ma yaro haka.
A ta haba Malam Abdullahi. Shi tambarin yaron ma unguwarsu. Duk yarinyar da ya tumfara sai ta mai son mutuwa. Shi sunan shi kenan kawai. An ce duk yarinyar da ya ce yana so sai ta mai son mutuwa.
Akwai ta da su ma kenan.
A kware, a to dai wannan abu a duhu ni ka za a baki na. To yanzu dai takaitan takaitawa, Malam Abdullahi.
Na'am.
Aure an fasa, yarinya bakin cikin ta ya kashe babanta.
Na'am.
Mizi ya kama mata ɗaki. Daga ƙarshe babanta ya mutu, ta gudu ta bar garin. Ko suna tare da Mizi ko ba sa tare, Allah masani. To wannan shine kadamin abin da ake ciki a halin yanzu. Wai baba yarinyar da aka ce babanta ya mutu, wai ta yanke jiki ta faɗi da suma. Na ce ta yi ta banza.
Ita uwar ya kenan.
Ita uwar ya.
Na'am.
Wai an ce mata bango ya faɗi. Shine ta faɗi da suma.
Ita ma ta faɗi.
Wai ta suma ita ma.
Eh, saboda bango ya faɗi.
Ya to ba bango.
Labule ma sai ya faɗi.
Tunda baban yarinya ya mutu, kaga ai ta faɗi ita ma ta suma. An ce har aka kai shi aka yi sutura bata farfaɗo ba saboda ta girgiza. Wanda kuma rahotanni sun bayyana cewa bayan ma saka ranar yarinyar, shi saurayin da ya zo aka saka musu rana a wancan lokacin, kafin ya ce ya fasa, ya sha zuwa ya same ta da wasu samarin suna zance a ƙofar gidansu. Sai ya jira ta gama sannan ta zo gurin shi.
Saboda isa.
Saboda isa. Ba tana ganin ta kama a hannu ba. Ya haukace. Alhamdulillah, kaga ina magana nan har na fara gumi. Subhanallah. Wannan ya taba ni, malam.
Tun farkon farawarka.
Nake gumi.
Da guminka.
Inna lillahi.
Ai maiko kake kamar kosai.
Ni din. Subhanallahi.
Dakta, wannan labari naka kamar yadda ka faɗa, wato labari ne mai matuƙar sosarai.
A kware ba kuwa.
Labari ne mai kashe jiki. Labari ne mai abin tausayi da sa jiki ya sanyi kamar yadda ka faɗa. Wannan akwai darasi da ya kamata a ɗauka a labarin, wanda kamar yadda ka faɗa, ita dai wannan mai faruwa ta riga ta faru. Shi mahaifinta muna addu'a Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama.
Amin ya Allah.
Allah ya sa yana aljanna a Firdausi.
Amin ya Allah.
Wato Kamal, na kalli labarin nan da mahanga da yawa.
Ko ta ina ka kalla zaka bulle.
Yawwa, amma mahanga ta farko shine a Manzala sallallahu ya faɗa cewa ku nema wa 'ya'yanku uwa ta gari.
Uwa ta gari. Matakin farko.
Matakin farko kenan. Ke ma ki nema wa 'ya'yanki mahaifi na gari. Wanda sauɗe wannan zai iya haifar da kurakurai ko da ba a farkon rayuwa ba, domin ita rayuwa kyakkyawan ƙarshe ake fata.
Kaga dai shi wannan sai a ƙarshe kuskuren ya ƙara fitowa.
Na'am. Kuma yana cikin abubuwan da muka yi ta faɗa cewa idan za ka yi soyayya ka kalli abubuwa waɗanda su ne musulunci ya ce ka kalla. Su ne waɗanda sanin ya kamata ya ce ka kalla.
Kai ma na jikin naka ya mutu malam.
Mun sha faɗa cewa abubuwan da za ka kalla akwai addini, akwai tarbiyya, akwai girmama iyaye, akwai zumunci. A irin waɗannan abubuwa, husnul akhlaq da muka faɗa cewa halaye ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan za ka nemi mace, ka nemi mai irin wannan kyawawan halayen. Ke ma in za ki nemi miji, ki nemi mai irin wannan kyawawan halayen. Duk abin da mijinki duk abin da namiji ya rasa, in dai yana da kyawawan halaye da addini, Yana riƙe addininsa, ana sallar jam'i da shi, yana ziyarar 'yan uwansa, baya cin amana, baya kaza, baya kaza.
Yana da mu'amala mai kyau.
Yana da mu'amala, to ya kamata ki riƙe shi. Abin da ya mallaka, idan dai ba shi da waɗancan kyawawan ɗabi'u, kyawawan halaye, to ki rabu da shi. Haka kai ma. Kakka ga na yi ta shimfiɗe shimfiɗe, kwanciya zan yi.
Kwanci kwanta wa kuma ka san ma'abota ilimi da hankali da tarbiyya sun ce abin da ma yake da matuƙar tsada da muhimmanci da daraja a duniyan nan ga ita ya mace da rayuwarta, kuɗi ma baya siyan shi.
So magana ta gaskiya shine shi kusan za a iya cewa matarsa bata taimaka masa wajen a ganin an yi tarbiyya ko an saita yarinya a layin da ya kamata ba. Domin kamar yadda na faɗa shirye-shiryenmu da suka gabata cewa mace tana zama da mahaifiyarta kashi 80 cikin 100 ko fiye da haka ma. Ba kowane namiji ne yake zama da 'ya'yansa, musamman mata, kashi 20 cikin 100 ba. Gara namiji in kasuwa ta haɗa su ko gona ko wurin aikin su guri ɗaya ne ko sana'a ko mechanic, za su iya zama tare. Amma mace, kai da 'yarka mace, ba na jin cewa za ka zauna da ita sama da kashi 20 cikin 100.
Ina fa.
Kaso mafi tsoka mahaifiyarta ce.
Da an baza ma mutane.
To ashe tarbiyyar mahaifiyar ce za ta bayar. Duk shirin da ka shirya, in mahaifiyar ta so ta rusa, kana fita an rusa shi.
Shikenan.
Tun da kai nasiha za ka yi minti 5, 10, 20, 30. To in ka fita awa nawa za ka yi baka gida?
Ita kuma uwa tana da abin da ake cewa learning by experience.
Yawa, a aikace.
Ka san duk abin da ake gani a aikace ana yi kana koya. To yafi wanda aka koyar da kai a makaranta shiga jiki.
Ba nan Ba nan muka yi soyayya aikace ba?
A kware ma kuwa.
Muka faɗi cewa in ta shiga ba ta fita.
Kware ma kuwa. Ba ta fita.
To irin duk abin da zai zama cewa a ka samu uwa uwa ta gari ga 'ya'yanka, uwar da za ta kula da tarbiyyar 'ya'yanka, wani zai yi iya bakin ƙoƙarinsa ya samo tagarin a iya fahimta da ilimin da Allah ya bashi, amma kamar yadda ake faɗa cewa wanda ka haifa ma ka haife shi ne, baka haifa halinsa ba.
Wannan haka yake.
Bare wacce ka auro. To da yawa za ka ga cewa wasu lokaci ne yake canza su a hankali a hankali, sai ka ga ko san duniya, wato kamar babu abin da yake lalata mutum kamar san duniya. In kana da san duniya, kana da san rayuwa ta kyale-kyale ta kowane hali, to ko da kana da ilimin addinin, wannan kuma zai iya rusa shi.
Kware ma kuwa.
Wannan abun Ko da mai ilimin addinin ce, ko ka nemo mai ilimin addinin, idan Allah ya jarrabe ta da son duniya da kwaɗayi da sai an yi rayuwa irin ta wasu, darasin da ka faɗa cewa mace sai ta haƙura da abin da Allah ya ba iyayenta, irin rayuwar da iyayenta suke yi.
Mun gani da yawa.
To idan aka samu matar da ita bata haƙura ma da abin da Allah ya ba mijinta ba, to sai ita ta ɗauki wannan layin, sai kuma ta ɗora 'yar a wannan layin.
Ke bari in faɗa maka wani abu. Wani malami a garin ne ya ce da ɗaya daga cikin dalilan ma da a wannan lokacin yake kama mace macen aure har da nacewar da mata suke wajen neman ilimi, musamman na addini. Saboda mace in ta ilimi ta zurfi, in ka aure ta, idan ba ka fita ilimin ba, to kallon ka take ba kowa ba. Tare da girmamawa, amma ba fa kowace ba, amma kallon ka suke ai kawai ma ina ai ba ma ka ma isa ma ba kama kan matsayin ma da zaka faɗa ba ta saurari ka yadda ya kamata ba.
To Kamal, kusan na kalli wannan ɓangaren, sannan ɓangare na biyu shine su mizi mizi din can da muke ta faɗa, mun sha faɗa a program da yawa, musamman kai ka fi tackling ɗinsu.
Eh, kuma sun ce na fi takura musu suka ce.
Yawwa, a irin mizi mizi ɗin nan, yara yan 18, 19, 20, 20 da kaza, Ya tara gashi, ya siyo ɗan wandonsa da 'yar rigarsa, ya ɗama jiki, ka gane, ɗan agogonsa, ɗan takalminsa, ya je Ƙofar Wambai dai an ɗan haɗa wancan da wancan sun ba da kala.
Ni ma kwanan nan zan koma mizin ai. Tona asirin nan haka, doguwa. Tona asirin nan haka.
To shi ba shi da wani lokaci sai dai yi wanka, ka gane ko, a taje suma minti 15 ya ɗauko kuma ya taje suma, an kalli da ɗan madubinsa aljihu ɗan ƙarami, ka gane. To sai zama cewa kuma gashi da tsara zance, zai gaya mata kaza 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 kaza, ba shi da ko sisi amma zai mata zancen masu sisi.
Akwai wadda ta ce min irin wannan yaran soyayya su ma daban take, daɗin ta.
Daban take, tana da daɗi, tana da garɗi.
Na ce to me daɗin nata? Wai ai lokacin sa din nata ne. Na ce to kin ga ba shi da abin yi kenan.
So magana ta gaskiya, a mizi mizi ɗin nan, kamar yadda muka faɗa cewa idan dai mace tana son ta nema wa kanta bico da mutunci a rayuwarta ta duniya da rayuwar aure, to ta kalli namijin da yake
wanda yake da manufa,
mai hankali sosai, wanda yake da manufa, wanda yake da tsari a rayuwarsa, wanda ya san inda yake masa ciwo, ya san inda yake masa kaikayi, zai so sa. Ka san akwai wanda Ba ta manjagara ba.
Susa ba ta manjagara ba.
Ka gane ko? To idan ya zama na cewa an kalli wannan abin, to za a samu saukin irin wannan matsalolin. Amma dai magana ta gaskiya, a wannan za a iya cewa an tsinci Talata a Alhamis.
A ina ga wannan tun a shekarar ta gabata ba ta Talata ta karewa da ke da bari shigo da Nafisatu a wannan guna ga tana ta sai ta
Wato aini gaba ɗaya labarin ma ya ɗaure min kai gaba ɗaya.
To kwance shi.
Wato bari in kalli bangarori guda biyu zuwa uku. Musamman wanda Dogo ya magana a kansu, su ne ɓangaren iyaye, macen da kuma namijin. Abu na farko shine a gaskiya, tare da girmamawa, yana da kyau a wannan kadamin da muke ciki iyaye maza su dinga bawa, su dinga sa ido akan 'ya'yansu, musamman mata. Mu daina ɗaukan ɗabi'an nan na cewa idan 'ya ta girma sai kaga uba yadda ka san an sa mishi ma rashin son zama tare da ita, sai ya ji kwata-kwata baya ƙaunar ya zauna da ita. Wani uban fa ba zai iya tsayawa ya kalli 'yarsa ba, balantana ya iya fahimta a wani hali take ciki. So ya kamata ko da ba zai, mun sani cewa ba zai samu kamar yadda na uwa take zaune ba saboda tana zaune a gida ba, amma dai yana da kyau idan kaso 20 mahaifi yake ɗauka yake ba wa 'yarsa wanda yake zama da ita, yana da kyau ya ƙara ko 10 ne ko 20 a kai, saboda zai iya karantar wasu abubuwa, tunda ko da yaushe tunanin mace yakan sauya daga inda yake. Misali, zai iya yiwuwa ya auro ta ne bai taɓa sanin halayenta haka suke ba, ko za ta iya wannan halin, amma yau da gobe ta sa matarsa ta sauya, kuma sauyawar ta har 'yan mata yi, saboda duk abin da duk waɗanda take kulawa ai mahaifiyar ta sani. Kaga bata wanda bata bata goyon baya ba, za ta taka wa abin birki, kuma za ta sanar da shi bangon nata cewa wanta fa ga halin da ake ciki, saboda sun san cewa da alkawarin wani ko da wani wanda shi ake sa ran zai zama mijinta a nan gaba. So kaga yana da kyau a wannan lokacin iyaye maza su ƙara sa ido sosai akan 'ya'yansu, musamman mata, saboda akwai abubuwa da yawa wanda a yi haƙuri iyayenmu mata ba sa yin ƙoƙarin tun abin yana farko-farko su sanar da shi mai gidan an datse shi, saboda wani lokacin akwai abin da zai iya tasowa, ita uwa ba ta iya maganin wannan abin ba.
Da yawa.
Amma kuma sai ta ja bakinta ta yi shiru, saboda tana tsoron idan ta faɗa zai ce ai ke kika sakaci, kika bada kaza, kika bada kaza. To ai gwanda ya faɗa miki hakan tun abin yana farko, a yi maganin abin. Sannan kuma su ma akwai sakaci na wasu daga cikin iyayen mazan da ba sa ma binkita su ji wai me yake faruwa a gida. Tunda mai bisan da wayannan ma suke zuwa gayin suke zuwa wajen ta, shi bai sani ba, sai baya nan ake yi. Amma dai duk juyin juya hali, duk rintsi, mahaifiyarta ta sani. Kuma da ta ga dama, ko da ita yarinyar ta nuna cewa ta fi karfinta, za ta sanar da mahaifinta, zai san duk wani abu da za a yi. Sannan kuma kaga muka kalli wani ɓangaren shine ita yar ta jawo cewa, na san yana ɗaya daga cikin takaicin da mahaifin ya guntsa cewa ya jawo, ta jawo ya mai da su a sun zama wasu ƙananan mutane. Sai da magana.
Ai daraja da kima da mutunci ya zube.
To sai da ya ga wannan abin, ka san iyayenmu ba sa son karaman magana
irin a ce an zo an yi magana za a yi aure, kuma daga baya a zo a samu matsala. To duk wanda yake da mutunci da daraja, ai wannan abu kaɗai sai sa zuciyar mutum ta buga.
Haka.
Magana ta
To kaga ni kawai sai dai ta nemi yafiya Allah. Allah ya yafe mata, kuma ta yi ƙoƙari ta zo ta gyara. Duk da dai wai aka ce gyara ba zai yi kamar kashe ba. Ta yi ƙoƙari dai ko yaya ne.
Ke ma dai kamar kalaman naki kamar sun yi nisa yau.
Wato Kamal, akwai gabar da Nafisa ta dan motso min a maganar Allah sa iyayen mu maza suna sauraron mu ko kuma waɗanda za su zama iyayen nan gaba.
Ya kamata.
A kuskure da maza suke yi, kamar yadda Nafisa ta faɗa, shine janye jiki daga 'ya'yansu, musamman mata, ko in ce har da mazan ma gaba ɗaya. Sai a bar wa mace tarbiyyar da mu'amalar da hira da 'ya'ya da komai da komai. Da bisa al'ada kuma gaskiya ba zan ce muna raina iyayen mata ba, amma dai ba mu cika ɗaukar maganarsu da irin zafi ba, saboda ko yawan kasancewa tare da su ko kuma ɗabi'a ce dai irin wannan. Idan mahaifi ya zama na cewa yana mu'amala da 'yarsa, to za ta yi shawara da mahaifiyar, za ta yi shawara da shi. Amma mu a society mu, wanda wannan ya kamata mutane su gane ba addini ba ne, a canza shi, ba addini ba ne. Daga lokacin da 'yarsa ta fara alamun girma, ta kai shekara 15, kai wani tun daga lokacin da yarsa ta fara kaiwa shekara 7, to ba shi ba ita. Tsakaninsa da ita umarni ne, faɗa ne, aike ne.
Boss.
Kawai in dai ka gan shi da ita ya kira ta, to ba magana hira, ba magana tambayar ta ya makaranta take, ba magana tambayar ta rayuwarta, ba maganar in ana hira a sawo ta a jiki, a tana sa baki ma huɗu da ke magana. To irin wannan abin.
Doguwa, ban katse ka ba, akwai wanda zaka ga wa wasu daga cikin mazan ma idan mai gidan yana nan tari, kwakwaran tari ba za a iya yi a gida. Zaka ga gaba ɗaya yaran gidan sun tsome, sun takure.
Eh, ina gaya miki wannan matsalar ta fi ga mata. Ni na sani ne, akwai gidajen da in kika je, wallahi idan mai gidan yana nan, in dai akwai budurwa a gidan, to tana ɗaki. In kin ganta a tsakar gida tana walwala, kawai kana shigowa ka san mai gidan baya nan.
Amma in ka ji shiru tun daga nan zaka fahimci cewa
In dai ka shiga gidan ba ga 'yan matan a tsakar gida ba, to mai gidan yana nan. Amma in ka shiga gidan ka ji 'yan matan suna hira, to mai gidan baya nan. Wannan shine. Amma ka ba da fuskar da za a yi hira kana gida ya fi a yi hira baka nan, saboda idan aka yi kana nan kana iya ba da shawara, ai da kaza kika yi, ko da irin makamantan irin waɗannan. Amma baka nan, baka san alkhairin da aka faɗa ba, baka san sharrin da aka kulla ba, baka san gurɓatacce shawarar da aka shigo da ita gidanka ba. Sannan kamar yadda na faɗa, dole iyaye su koyi yaban 'ya'yansu mata. In ta yi kyau ka ce mata ta yi kyau, yakka ta yi kyau, ta yi kyau mana. Amma idan baka saba gaya mata ba, kila mahaifiyarta ba ta gaya mata, a gidanku ba a tausayi, ba a jin kai, ba a yabo, wani ya zo mata da wannan tsarin ba ko za ta ji shi, za ta ji kamar yanzu akwai wanda na yake da labarin cewa yana nuna mata cewa ita yan uwanta ma kamar ba sa santa, kuma dole ta yadda. Ka gane ko? Saboda irin kalaman da yake gaya mata, irin yaban da yake gaya mata, a fim take gani, tana gani a India, tana gani a Larabawa, tana gani a kaza.
da abin da zuciya
Ka gane? Yanzu wani abin takaici, Kamal, zance ne yake kawo zance. A social media akwai malamin da na gani yarsa ta yi sauka. Malami ne, yarsa ta yi sauka, sai irin hoton nan da ake, sai ta jingina a jikinsa. Wai sai aka ɗauki wannan ana yaɗawa.
Malam ya yi baɗala.
Malam ya yi baɗala. Yarsa ta cikinsa, yarsa ta cikinsa ta yi saukar Ƙur'ani, ga allanta, ga satifiket ɗinta, ya je gurin hoton da ake ta kwanta a jikinsa, an yi hoto. To me laifin wannan? Ka gane ko? To sai lalle sai an farraka tsakaninka da yarka, sai zama cewa baka da mu'amala da ita. Wannan abin yana daga cikin abubuwan da suka yi tasiri a wannan al'amarin. Idan da a ce akwai fuska tsakaninsa da yarsa, na tabbata cewa a cikin kulle-kullen da aka yi ta yi tsawon watanni, ko so ɗaya ne idan suna hira zai fuskanci wani abu, ko da bata fito kiri da muzu ta faɗa masa ba. Saboda haka kira a nan, tunda mu kullum yadda za a gyara, ba wai a kawo labarin ba kawai, yadda za a gyara. Iyaye mata, ku ji tsoron Allah. Ku sani cewa Allah zai tambaye ku. Tarbiyya mahaifi na yi kuna rusawa, Allah zai tambaye ku. Sannan idan kun rusa, ku sani kuma ba za ku ji daɗin ba. Yanzu misali ita wannan, mahaifin ya mutu, ta zama mai takaba ake cewa ko ta dole, an bar mata ya ko ya'ya na biyu kenan.
Gashi duk yanda ta so da wannan ba ta ji daɗi ba na cewa yarta ta tafi wani waje.
Biyu ne ko uku sun yi aure su ma yanzu.
Matsala ta uku shine ita wannan din ta fanɗare.
Ta shikenan, ita wannan ai
ta tafi yawon duniya.
Ba uwar da za ta san wannan abu.
To wannan abun har ta koma ga Allah, bakin cikin wannan abun yana damunta. Waɗannan abubuwan guda uku: mijinta ya mutu ta dalilin ta da yarta, su suka kashe shi, bakin cikin su, kar a ce na yanke hukunci.
Gyara Gyara, ke ba alƙali ba.
Bakin cikin su ya kashe shi. Sannan matsala ta biyu shine yarta ta bi duniya. Matsala ta uku shine wannan abin ya bi danginsu, ya shafi har waɗannan 'ya'yan da kila ba su yi laifin ba.
Mutunci da daraja. A kware ma kuwa. Yanzu wani yana fitowa neman gidan da ba su da mutunci, ba sa riƙe alƙawari.
Duk sanda aka zo neman aure za a ce kai Ai da yar da uwar su ba ka labarin uban ya mutu.
Eh, saboda su ne ai.
Da ga kulma a mutane su.
Ba malaman na ai labari ne mai daɗi. Amma ga munafukai.
Eh, ga munafukai.
A ga munafukai ai kai da ka fito neman aure, kana zuwa da ka ga ringa ta ɗanyi bajo bajo, ka bi ta, sai a bi ka a kware ma kuwa.
To kaga ta gogawa sauran kannanta da 'yan gidansu wanda ba su ji ba ba su gani ba.
Sai a bi ka gefe, sai a bi ka gefe, kai baka sani ba, ai ƙananan mutane ne. Kamar ya a'a baka da labari.
Ai yayansu nan ga ta nan ba ganta a gidan ba. Ai, an kusa aure ai.
Kuma bari ka ji wani abu guda ɗaya.
Aka zo aka ce an fasa, saboda haka babanta ya mutu. Ƙananan mutane.
Likita, bari ka ji wani abu guda ɗaya kuma. Duk inda aka je aka dawo, shi wannan mizi ɗin da an ce mai fito, ko da ya isa auren, ko da yana ganin zai iya riƙe ta, ba zai taɓa fitowa ya aure ta ba.
To wai ke, shikenan dai, rediyo ce na bari shiru.
Akwai darussuka da yawa da mata ya kamata su wannan su karanta akai.
Wannan na daga cikin abin da yake ƙona zuciya Kamal.
Akwai uban da yake cewa shi fa yarsa in tana 18 18 ɗin nan ba zai taɓa aurar da ita ba, sai ta yi hankalin kanta, ta je 20, ta je 21 tukunna zai ba ta dama ta fito da wanda take so, har ma ta tsaya ta yi zance ta yi aure, saboda yana ganin cewa tunani a wannan lokacin kwata-kwata babu shi dai na hankali.
Amma kuma duk wanda, astaghfirullah, ba duka ba taron zama ɗaya ba. Hakan abu ne mai kyau, amma kuma inda zaki ce mishi ya taba ganin yashi da saurayi tana zance, zai ce bai taba gani ba kila.
Bai taɓa gani ba.
Amma kuma za a bashi labarin cewa tana zance.
Sosai ma kuwa.
Bai iya tare ta ta kula samari ba, amma kuma ya ce ba ta aure ba sai wani lokaci.
Sati 2 da na wuce ba na ba da labarin wani ba wanda shi ya zo yake yaban yarsa, sai kawai sauran da yake ba labarin sai suka kalli juna.
Suka yi dariya.
Saboda sun san yana ta yaban yar, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Nan bai san yar ba, idan aka buɗa mishi cikin yar.
Kila ma wani a cikin abokan nasa saurayin ta ne.
To ƙarshe sai da aka wayi gari aka samu bangon jikin gidansu aka rubuta wance kaza ce. Ya zo ya dinga bala'i yana masifa, ya sa masu almajirai suka wanke da ruwa, aka goge, ya ce shi waye wannan zai zo ya bata mishi ya.
Fenti. Ya aka wanke. Allah sauƙi.